To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Queen Amina ce daga Queen Amina TV, inda muke kawo muku a tattaunawa akan abubuwan da suka shafi yau da kullum. To alhamdulillahi, kwanan baya na so in fito in magana game da yaran da aka tura karatu a ƙasar Indiya daga jihar Kano, amma Allah bai ba da iko ba sai wannan lokacin. To ina mai jinjina ga gwamnatin Kano da suka tura yara neman ilimi, abu ne mai kyau kuma yana da inganci ga al'umma. To ita gwamnati ta yi tata, sai iyaye su ma su yi nasu, wanda na san sun yi ɗan jan kunne, shawarwari da sauransu. Amma daga ɗan abun da muka yayimo daga ɗan iliminmu na zama wannan ƙasar ta Indiya, zan ɗan ba da nawa gudunmuwa. Idan iyaye sun gaya ma 'ya'yansu haka, to alhamdulillah, idan ba su gaya musu ba kuma ga nawa ƙarin bayani. Na farko, ku sanar da 'ya'yanku cewa Indiya gari ne da ke da abubuwan bauta daban-daban, ba kamar mu a nan ba. Can za ka ga mai bautar gunki, mai bautar kyankyaso, mai bautar cinnaka, mai bautar shanu da sauransu, ga sunan kala-kala. To abin da za su yi, kada su kuskura su sake su rena musu abin bautarsu. A Bature ya ce, "When you go to Rome, do as Romans do." Idan suka gansu da ababen bautarsu, kada su nuna ƙyama, su bi su wuce ba tare da sun yi wata fuska ba. Sabida su yadda muke ganin Allahn da muke bauta ma, haka suke ganin waɗannan abubuwa. To wannan shine na farko. Abu na biyu shine kada mutum ya yi yawo shi kaɗai. Ku ba 'ya'yanku shawara su riƙa yawo tare da junansu, saboda suna ƙasar da ba tasu ba. A ƙasar Indiya ba kamar ƙasar Turawa ba, al'adunsu daban ne kuma akwai irin yanayin ɗabi'unsu daban. Ba su cika son baƙaƙen fata ba sosai, maganar gaskiya. Sannan abu na gaba shine, kamar yadda na ce, ba su cika son baƙaƙen fata ba, ba su cika alaƙa da baƙin mutum ba. Idan ka ga ka je wurin Ba'indiye ya maka dariya, to yana sai da sana'a ne kuma yana son ka sai sana'arsa. So sai su kiyaye yadda za su yi hulɗoɗinsu a can, su riƙa yi suna dubawa. Sannan abu na gaba, suna da ƙabilanci. Ku sanar da 'ya'yanku, Ba'indiye na iya aibata maka, amma ɗan uwanshi zai ce ya yi daidai, zai goyi bayansa saboda yana ganin shi ne nashi. Don haka duk yadda za su yi, su yi taka tsantsan, kada wani abu ya haɗa su rigima da wani, sai su kiyaye. Abu na gaba shine su kasance masu ƙoƙarin saurin gane abu a aji, ko kuma su riƙa dawo da malami ya yi musu bayani yadda za su gane. Indiyawa suna da ƙwaƙwalwa ta musamman, kamar wutar lantarki ƙwaƙwalwarsu take. So saboda tsananin saurin gane abu, malamansu sun saba idan suna karantar da su ba sa tsaya wannan dalla-dallan, har ƙetare-ƙetare suke ma don ka a kai ko ina Ba'indiye yaro ya gane abin da ma malami ke son faɗa. To sabo da hakan malamansu, ko da an kawo sababbin yara, su ma sai su biye suna karantar da su haka. To namu in suka je, da yake ba su saba da irin wannan karantarwa ba, sai ka ga abun na musu wahala. To sai ku ba su shawarar cewa idan ba su gane ba, su riƙa dawo da malaman baya, su fahimci cewa ba kowa ne Ba'indiye cikin ajin nan ba, su yi bayani yadda za su gane, in ba haka ba su za su cutu. Abu na gaba shine ba a neman 'yan matansu. Ba'indiye bai son ya ga wani baƙar fata ya zo yana neman Ba'indiya, ko da bai da alaƙa da kai. Daga ma can gefe in ya hange ka kana ƙoƙarin magana da wata, yana iya wurgo maka dutse. An sha kashe yara haka nan, waɗanda suka yi karatu ma sun gama za su wuce gida, ƙaddara ta ɗebe su don sun je suna neman wata Ba'indiya, ka ga wallahi Ba'indiye sun haɗa baki da 'yan uwansu sun je sun halaka wannan. Don haka suna da irin wannan kishi mummuna sosai. Don haka su yi hankali idan suka je, su mai da kansu a wurin karatu, hankalinsu wurin karatu, su rabu da 'yan matan Indiyawa, don Indiyawa ba su son ana neman 'yan matansu. To wannan shine na ce zan zo in faɗa. Allah ya sa a yi karatu lafiya kuma ya sa a gama lafiya a dawo gida lafiya.
Karatu ya amfane mu da dukkan al'umma baki ɗaya. Amin. Wassalam.